Ya kuma su imani, hal adullukum, shin ko in nuna muku, ala tijarati, wani kasuwanci, tunjikum, wanda wannan kasuwanci zai tsiratar da ku, min azabin, daga wata irin azaba, alim, wanda kullun tana shiga jiki in ana mutum ita. Tu'minuna billahi, ku dawwama kan imani. Bayanin da muka yi a farko kenan muka yi kuskure. Ma'ana duk wani aikin da aka ce yana ƙara imani, to ka dawwama akan yinsa. Wa rasulihi, ku dawwama kan imani da Allah da manzansa. Wa tujahiduna, ku yi iya ƙoƙarin ku, fi sabilillahi. In an ce wannan hanya Allah ce, to kar ku yi ƙasa a gwiwa. Za ku yi wannan bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku. Ka ba da dukiyarka, ka ba da kanka. Zalikum, wancaninku, khairul lakum, shehi alkhairi gare ku, in kun san inda alkhairin ku yake. To ga wuri imani, in kuntum ta'lamun. Idan kun kai hakan, ya gafir lakum dhunubakum. In an zo hisabi ranar tashin alkiyama, ba a ganin zunubanku, Allah ya ruhe su. Wa yudkhilkum jannatin, sai kuma ya shigar da ku gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta, wa masakin, ga wasu wuraren zama, tayyiba, ga kyawu, ga tsafta, ga daɗin zama, fi jannati adnin. Wannan fa duk a cikin aljanna wadda take dawwaman matsayayya, wadda ba ta kacewa. Zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo. Wa ukra, akwai wata ni'ima, tuhibbuna, kuna santa. Wace ce? Nasrun min Allah. Duk lokacin da kuka haɗu da ƴan uwanku da maƙiyanku, ku samu nasara a kansu daga Allah. Wa fathun qaribun, ay muku buɗi makusanci. Wa bashirul mu'minin. Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ya yada shi a matsayin bushara ga mu'mini.